Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. Mu kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau kuma kotu ce ta yi sammacin babban mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara bisa zarginsa na yin waƙa da matar aure da ya yi. Kotu ta ba da sammacin a kamo Rarara. Sai dai kuma Rararan yanzu baya Najeriya, yana ƙasar Nijar. Shin ya abin yake? Ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa don ku ji yaya gizon yake yin saƙa. A kwanakin baya ne dai Rarara a waƙarsa ta jihata aka sami wata wacce ta hau kan waƙar, ita kuma wacce ta hau waƙar ta kasance wacce take da aure ce. Sai dai shi mai matar ya bayyana cewar shi fa ya nemi matarsa ya rasa sama ko ƙasa, saboda haka ya neman duniya bai ga matar tasa ba, amma daga can sai ya hange ta a waƙa, kuma ita ce take jan ragamar waƙar, ma'ana ita ce jaruma a cikin waƙar bayan Rarara wanda shi ne waƙar ta jihata. Wannan ta sa shi wannan mai auren wannan mata ya ce shi fa ba zai yiwu ba, ba za ta sabu ba bindiga a ruwa, inda ya ce tabbas ba zai iya yafe wannan ba saboda bai ga matarsa ba, yaya aka yi kawai sai ya ganta a cikin waƙa, me dalili? Inda kuma yake batun cewar ai wannan masana'antar ta Kannywood tana da tsarukanta da dokoki, saboda haka shi fa ba zai yafe wannan ba sai ya bi kadinsa, saboda haka sai ya maka Rarara a kotu. Inda wasu mutanen da dama suke cewa shi Rarara yana da kuɗi kuma yana da gwamnati, shi kuma wannan bawan Allah ba shi da kuɗi ba shi da gwamnati, shin yaya abin zai kasance ne? Bayan yin haka ne sai aka tuhumi wanda yake shine shugaban masana'antar ta Kannywood wato na Abba Afa Kalla cewar yaya wannan abin yake, inda shi kuma ya bayyana cewar ai wannan batu bai zo gabansa ba, amma dai in ya zo gabansa a ga yadda za a yi. Amma bayan yin hakan dai aka ji shiru. Wannan karan kuma sai aka ji kotun addinin musulunci ta ba da sammacin cewar lallai a kamo Rarara, tunda dai ya wasa da matar aure ko kuma a ce ya yi rawa da matar aure. Wannan ta sa ake bin sammacin sau da kafa cewar ana neman Rarara. Amma dai shi Rara yana da arzikin da cewar in a Najeriya kana da irin wayannan arzikin to lallai ana bugawa da kai kasancewar ka kai wani, sannan kuma yana da 'yan siyasa a ƙasa. Shin wannan mutumin zai yi nasara kuwa, inda ya ce shi ba zai haƙura ba? Bayan yin wannan batu ne dai mutane da dama suke cewa to wannan dai ya ganganci, wasu kuma suke cewa ai tabbas in ya je kotu za a bi masa haƙƙinsa, don kuwa kotu ba wajen wasa ba ce. Don haka wannan karan kuma aka samu cewar ana buƙatar a ga Rarara a kotu. Sai dai duk wannan turka-turka da ake yi, shi babban mawaƙin wato Rarara bai yi magana ba, inda aka ji shiru, bai kuma ce shi bai yi rawa da ita ko waƙa ba, saboda ga bidiyon an riga an gani. Amma kuma yanzu an ce Rarara ya zo kotu don a ji yaya abin yake. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.